Samira!
Ina cikin gidana ina ta nazari, ya zan yi ne in kauce wa mugun zama, mugun zama ba za na so shi ba.
An kashe mamata, an kashe matata, an kashe ƙanwata. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata in sani kafin mutuwar Nuratu. Me yasa ta mutu ban sani ba? Me yasa?
Tashi ki fita ki bar gidan nan.
Gidan ubanki ne zaki ce ta fita?
Ke baki san ke ma na tsane ki ba? Baki san ba na son ki ba?
Maman kike faɗawa haka?
Maman ta farko ce? Ko mama ta ce?
Gaskiya ƙawata baki da mutunci.
Saboda na faɗi abin da ya dace?
Saboda dai kin ƙi yin abin da ya dace. Kin ki ɗaukan mahaifiyar mijinki a matsayin mahaifiyarki.
Ni fa uwata uwata ce, uwar mijina kuma uwar mijina ne.
Sau uku tana min barazanar sai ta kashe ni.
Abubuwa da yawa za su rasa rayukansu.
Kamar me da me?
Kamar ni ko kuma kai.
Dan Allah ka min alƙawarin yau ba za ka hana ni kashe ta ba.
Ni fa yanzu in ta ishe ni sai a yi tone-tone fa.
To idan baki yi tone-tonen ba, ba kya ƙauna Allah.
Kar ki sake ki zagi iyayena. Wallahi in kika zage su sai na dalla miki mari.
Mahaifiyar ta wacce zaki mara?
Ni kike gaya zaki mare ni?
Ke wace ce da ba za a mare ki ba? Ni kika mara?
Na mare ki.
Lalle watan mutuwan wata yayi a gidan nan kenan. Ki shirya zaki gani.
Ka zaɓa ko ni ko ita.
Me yasa baka so in shiga ne?
Saboda daga lokacin da kika shiga, masu bincike suka zo suka fara bincike, za su tabbatar da cewa da sa hannunki aka kashe ta.
Akwai yadda zan yi.
Baki da hankali, na miki uzuri.
Ni ma na ma uzuri.
Babu inda zaki je har sai 'yan sandan da na kira sun karaso kin ɗanɗana kuɗin abin da kika aikata.
Me haka?
Mahaifiyarka ba su yin faɗa da wata a waje ba?
Ban taɓa yin faɗa da kowa ba.
Ba wani wanda ke jin haushinta har shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu.
Mun za mu bincike har sai mun gano wanda ya wannan aika-aikar.
Bincike kuma?
Ƙware kuwa.
Babu wani amfanin bincike saboda ta kashe ta kuma ta kashe kanta.
Wani irin bincike za a yi bayan mu aka yi wa laifi?
Idan kika yi amincewa ai wani binciken, to lallai zargi zai iya koma kanki.
Mugun zama ba za na so shi ba.